Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zaran mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da suka je suka gaisa da dukkan manyan gidan kafin kowa ya koma ɓangaren su. Tunda suka koma bai jiyo motsin baby ba kwata-kwata, sannan bai tambayi mamama ba. Sai dai bai ida tunanin nasa ba ya ji sallamar 'yan matan gidansu, dukkansu sun shigo falo. La baby, yaushe a gari? Ta faɗa cikin mamaki. Tana ƙarasawa wajensa, ba dan faɗan da yake mata ba, babu abin da zai sa ta rungume shi. Su ma Afra da Amra ƙarasowa suka suna gaishe shi. Tun duk suka ja kujerun dining ɗin suka zauna. Jansa suka yi da hira, amma shi kam yau ba a mood ɗin yake ba. Hakan yasa amsarsa ba ta wuce eh ko o ko a'a. Da suka fahimci yau 'yan miskilancin ne a kansa, sai suka tashi suka ƙyale shi, ya rage daga shi sai Sana. Sai da ta ɗan nisa kafin ta ce, "Baby, yau na ga baka cikin farin ciki da dawowar ko me yake damun ka?" "A'a baby, me kika gani ne? Kawai dai na ga yanayin ne ya ɗan canza." Duk da bata yadda da abin da ya faɗa ɗin ba, amma sai ta ce to. Kafin ta tashi ta fara zuba masa abinci, ce, "Ya ke ba za ki ci ba?" "Eh kawai," ta ce, don ba ta son ta gan shi cikin irin wannan yanayi. Shi kaɗai ya san dalilinsa na rashin walwala kuma ya bayar wa zuciyar shi sani. Sai ya tura kujerar baya alamar zai tashi. Ta ce, "Baby, ina zaka je?" Ya ce, "Zan tafi ɗaki ne, na ƙoshi tunda kima kin ƙoshi." Turo baki ta yi ta ce, "To ba kai ne ba." Ya ce, "Ni ne me? Ba kai ne kake ta haɗa rai ba?" Dariya ta bashi ya ce, "To shikenan, in dai ni ne na daina, kin ji ko?" Jinjina kai ta yi kafin ta janyo spoon suka fara cin abincin. Fitowarta daga part ɗinsu ya yi daidai da lokacin da Sauban ke shirin shiga wajen Arman. Kallon ta ya tsaya yi, kana ya harɗe hannunsa a ƙirji ya ce, "Wato baki yayi farin ciki da ganina ba ko? Gaba ɗaya kina ta baby ko?" Ya faɗa yana murmushi. "Kai yayi Sauban," ta faɗa tana dariya gami da rufe fuska. "Eh mana Sana, ai ni na san gaskiya na faɗa." "A'a ba yayi Sauban, baka canza ba. Ɗazun nan fa na gama tambayar baby kana ina. To shikenan, dama na zo ne in kawo miki tsarabar ki." Murmushi sai bata ce komai ba har sai da ta ji ya ce gashi. Ɗagowa ta ta kalle shi, wata leda ce mai yalwar girma, ta ce, "Ya Sauban, meye a ciki?" "A ki karɓa mana sai ki duba." Karɓa kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan, don haka sai ta karɓa tana masa godiya, sannan ta koma ɓangaren su don ajiyewa, ta fito ta wuce inda za ta je. A falo ta tadda Umma, ta gaishe ta tana tambayar ta Amra. Umma ta ce mata tana ɗaki ita da Afra, ita ma bata daɗe da shigowa ba. Tana dab da shiga ta ji Amra na tambayar sunan Yaya Arman, sai dai bata ji me ta ce ba. Da sauri ta ƙarasa shigowa ɗakin, ta haye kan gadon tana faɗin, "Gosh yani na ji ana faɗar sunan baby, me yayi?" Afra ta ce, "A babu abin da ya, kawai zance ne ya biyo ta kansa." Bata ba wa zancen mahimmanci ba, don haka kawai sai ta ce, "Okay, ai shikenan, ku tashi mu je mu gaisa da Papa ko?" Amra ta ce, "Ai kuwa kamar kin san yau ba mu gaisa ba." Sana ta ce, "Na sani, amma tunda gashi na zo na kira ki mu je, kin san fa ni ɗin ke ɗin me sarkin surutu." Ta ce, "Kin san fa ni ɗin ke ɗin me ke ɗin me sarkin surutu da yabon kai," in ji Afra tana katse ta kafin ta gama maganar da za ta yi. Dukkaninsu suka kwashe da dariya. Sallah ta yi kana ta yi addu'a sosai, sannan ta koma kan gado tana jawo ledar da ya Sauban ya bata. A hankali ta fara buɗewa, kwali ne da dalleriyar waya ƙirar iPhone 13. Cikin farin ciki ta ce, "Wow!" Kana ta kunna ta ta fara saita saita saita, kasancewar ta san kan waya ko don ɗaukar ta mamama ko baby da take. Tana shirin ajiyewa don barci ya fara ɗaukar ta, ta ji shigowar kiran. Mamaki ne ya kama ta, kenan har SIM ya ɗora a wayar. Sai da wayar ta tsinke aka sake kira kafin ta ɗaga tana karawa a kunne. Dama ta san ba zai wuce shi ba, ai kuwa shi ɗin ne. Nan suka yi sabuwar gaisawa kafin ta yi masa godiya sosai, har sai da ya nuna ɓacin ransa na bai son godiyar sannan ta bari. Suka ci gaba da hira har ta fara jin barci. Daidai lokacin Mamama ta shigo ɗakin, da mamaki take kallon Sana ɗin. "Sana, wayar waye a hannunki? Ko ta Amran ce kika karɓa. Da sauri ta yanke kiran, sannan ta dawo da kanta kan Mama. A'a, ba tasa ba ce, dama so nake na faɗa miki. To kuma na ga dare yayi, shi yasa ban zo ba. Mama cikin rashin fahimta ta ce, to gani ai yanzu ko faɗa min. Miƙewa zaune ta yi kafin ta ce, dama Yaya Sauban ne ya bani a matsayin tsarabar da ya taho min da ita daga ƙasar da suka je. Mu gani, Mama ta faɗa tana karɓar wayar. Jinjina kai ta yi sannan ta ce, to me yasa ya baki? Turo baki ta ce, ni ma ban sani ba Mama, ni dai kawai ya bani. Oh, to sai da safe in Allah ya kai mu ma ƙarasa maganar, Mama ta faɗa tana miƙewa daga ɗakin, zuciyarta cike fal da tunani kala-kala. Ajiyar zuciya Sana ta sauke tana mamakin irin kalar tuhumar da ta ga Mama na mata. Bata sake bi ta kan wayar ba, ta ja blanket sai barci. Mamaki ne ya kama ta ganin ya Sauban ne a motar yana direba. Bata kawo komai ba, ta buɗe murfin baya tana niyyar shiga. Afra ta galla mata harara, kin ga malama, in zaki shiga gaba ki shiga, dan ni yaya Sauban ya hana ni shiga. Bata kawo komai ba sai buɗe motar da ta yi ta shiga gaba tana murmushi ta ce, Yaya Sauban, an yini lafiya? Lafiya ƙalau ƙanwata, ya karatu? Alhamdulillah, ta faɗa tana mai da hankalinta gefen titi. Haka kawai ta tsinci kanta da jin kunyar Yaya Sauban ɗin. Sai da ya juya ya tabbatar da Afra da Amra hankalinsu na kan book ɗinsu sannan ya fara magana a tausashe. Na so ke kaɗai zan ɗauka daga school ɗin nan, sai dai hakan bai yiwu ba. Amma akwai muhimmiyar magana da nake so na yi da ke. Da sauri da sauri bugun zuciyarta ya soma ƙaruwa, wanda ta kasa gane dalilin haka, sai dai bata tanka masa ba, sai dai ta ja numfashi kafin ta ce, ok, to Allah ya sa ba laifi na ba. Murmushi yayi kana ya ce, we will talk later. Ok kawai ta ce, ita ma ta ɗauki littafinta tana duba. Suna sauka shi kuma Sauban ya juya, don dama akwai inda zai je, ya biya ne kawai don ya ɗauko su, don yau bai ga Sana ba. Wata dariya Afra da Amra suka sheƙe da ita har da tafa hannu. Kallon su kawai Sana ta yi kafin ta ce, ku kuma lafiya? Wannan dariya haka sai ka ce bata kai ga ƙarasawa ba. Afra ta ce, kin ga malama, ki bar mu muyi abun mu son ranmu. Wai shin kin ɗauka ba mu da wayo ne? Amra ta karɓe, bar 'yan rainin wayo. Kin ɗauka ba mu san soyayya kuke ke da Yaya Sauban ba? Wani wawan tsaki ta ja tana shigewa part ɗinsu ba tare da ta tanka musu ba. Yau ma tana shirin kwanciya sai ta ga wayar tana ringing. Ita sai yanzu ma ta tuna da ita, don dama ta manta da ita, kuma gashi ko maganar ba su yi da Mama ba. Ɗauka ta kana tana kara a kunne. Daga can aka yi sallama, ta amsa tana gaishe shi, dan dama ta san ba zai wuce shi ɗin ba ne. Sosai suka gaisa kafin ya ce, Sana, kina ina ne? Gyara zamanta ta ce, kwanciya zan yi. Ya ce, kwanciya kuma Sana, ƙarfe 8 ba? Ta ce, eh, ina so ne idan na tashi da wuri gobe in Allah ya kai mu. Okay, to idan babu damuwa ki fito garden, akwai wata magana da za mu yi. Yaya Sauban, ba za mu iya barinta sai gobe ba ko mu yi a waya ba? Ya ce, no ƙanwata, ki fito please. Bata so ta ci gaba da masa musu ba, hakan yasa ta ce, to gani nan, ta faɗa tana katse kiran. Jalbat ɗinta ta ɗauka ta sanya, kasancewar kayan barci ne a jikinta, ta ɗauki wayarta ta wuce garden. Kamar yadda ta tsammata kuwa, yana zaune a kan one daga cikin kujerun wajen, hannunsa ɗauke da waya yana pressing. A hankali ta ƙarasa cikin natsuwa wadda ta zame mata jiki tunda ta mallaki hankalin kanta. Ganinta ya sanya shi faɗaɗa murmushinsa yana faɗin, yauwa ƙanwata, ko ke fa? Ita ma murmushi ta maida masa tana jan kujera tana zaunawa. Gaba ɗaya hankalinsa ya tattara ya bata, ita ma ta ɗaga hakan sai ta tattara nata hankalinta ta bashi. A tausashe ya fara magana, Sana, ta ji ya faɗa, ta ɗago ta kalle shi kafin ta maida kanta ƙasa. Gaba ɗaya ta kasa sukuni, sai da ya ja dogon numfashi ya fara mata magana. Sana, wata alfarma nake nema a wajenki, ban sani ba ko zan samu. Bata iya bashi amsa ba sai ta dai bata iya bada amsa ba, sai dai gyaɗa kanta kan alamar tana jin sa. Ya ci gaba da magana yana cewa, Sana, ba tun yau ba, tun jiya ba shekaran jiya ba nake ƙaunar ki a raina. Na daɗe da dakon ƙaunar ki a zuciyata tun kina ƙanƙanuwar ki, duk da yanzu ma Ba girma kika yi ba, kuma na yanke shawarar faɗa miki abin da ke cikin zuciyata tun kina secondary school saboda kar wani ya riga ni. Na san yanzu zuciyarki ɗanya ce, ina da yaƙinin zan iya tanƙwara ta da yardar Ubangiji. Sana, ina fatan zaki duba wannan al'amarin ki kawo min ɗauki please, domin na faɗa maki zuciyata ta daɗe da azabtuwa da ƙaunar ki. Wani irin sanyi ne take ji wanda ta gaza tantance shi. Bata je a halin yanzu za ta iya wani dogon tunani balle har ta amincewa abubuwa da dama. A hankali ta miƙe ta ce, "Yayi Sauban, sai da safe." Bata jira amsar ta ba ta wuce sauri sauri. Binta yayi da kallo cikin rashin sanin abin yi. Bata bashi damar kallon cikin ƙwayar idon ta ba, ballantana ya fahimci ko abu kaɗan ne da ke tattare da ita. Da sauri ta shiga cikin ɗakin, shi ma kuma ya zo ya juya zai koma cikin ciki suka yi karo. Da sauri ta ja da baya tana faɗin, "Baby." Ko kallon inda take bai yi ba, sai ma ƙarasawa shigewa ɗakin da yayi ya zauna a kujera, zuciyarsa na tafasa. Ganin hakan ya sanya ta shirin komawa ɗaki. Ke ta ji ya ce cikin wata haɗaɗɗiyar murya wadda ba dan ta saba farin sanin ta ba za ta iya cewa ba tasa ba ce. Bata tsammata ba ita yake ba, amma sai ta ji tana so ta ga da wa yake ne haka.
Yadda wutar ta mutu.
Juyawa ta yi ta duba falon, ita dai bata ga kowa ba. A sukwane ta juya za ta koma ɗakin, sai dai cikin dakakkiyar murya yanzu kuma ya ce, "Ba da ke nake ba." Yayi maganar yanzu yana kallon ta. Juyawa ta sake tana mamakin anya kuwa wannan baby ne ko kuwa dai an musanya mata shi ne, don tunda take bai taɓa faɗar sunanta balle ya sake kiranta a haka. Ke bebin baby. Mu kasance a kashi na 9.